Bismillahir Rahmanir Rahim. Yanzu za mu shiga taƙaitaccen tarihin Shamakin Kano Isiyaku. Shamaki Isiyaku, wanda ake yi wa laƙabi da Mai Dala'ilu, an haife shi a shekarar 1908 a bisa ƙiyasi, duba da kwatanci da wanda suke abokanan tasowarsa. An haife shi a gidan sarki ɓangaren ƙofar arewa, a ɓangaren ƙofar arewan ma ɓangaren ƙofar ƙwaro, a lokon da ake cewa lokon Zagage, wato gidan da yake gidan sarautar Ɗan Rimi kenan, wanda kuma ya dawo yanzu Shamakin Kano bayan ya gama Ɗan Rimi, Shamaki Wada yake zaune a gidan har yanzu. An haife shi kamar yadda shekarun suka nuna zamanin Sarkin Kano Abbas, lokacin mahaifin nasa Muhammadu Soba shine babban zagi na Sarkin Kano Abbas. Wannan ce ta sa akan yi wa shi Shamakin Kano Isiyaku kirari da cewar dasa mutum kuyi gaba ɗan Soba, saboda wato daga wannan Soban mahaifinsa ne. Da farko Isiyaku ya yi karatun allo a nan ƙofar ƙwaro gidan makaranta lokacin Malam Isa Mai Tattabarai yana halifanci. Sannan bayan ya taso, lokacin da aka naɗa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi Ciroman Kano, aka kai shi Bichi, sai aka yi wa Isiyaku ɗan morinsa, aka haɗa su. A can Bichi Shamaki Isiyaku ya yi auren fari, ɗan mori Isiyaku kenan. Lokacin da Ciroma ya dawo Kano, sun zauna a unguwar Ciranci har Sarkin Kano ya masa sarautar shugaban yaran sarki. Wannan muƙami shi Isiyaku ya riƙe har lokacin da aka yi masa sarautar Shamakin Kano. Labarai da dama sun zo cewa sarautu in sun faɗo ana yi masa tayi sai ya ce ai wa wane, a yi masa tayi sai ya ce ai wa wane. Amma shi Shamakin Kano ita yake so kuma ita ya kai sai da ya kai wannan gacin. Bayan rasuwar Shamaki Inuwa ɗan Indo a shekarar 1982, Shamaki Isiyaku ya karɓe shi ya zama Shamakin Kano. Ya shekara 3 yana Shamakin Kano, Allah ya masa rasuwa a ranar Litinin 19 ga watan Agusta ta 1985. Allah ya karɓi abinsa. Ya rasu ya bar mata biyu, Hauwa wacce ake ce mata, ake mata laƙabi da Balaraba, da Aishatu wacce ake wa laƙabi da ‘'Yar Garko. Ya kuma bar ƙwarƙwara ɗaya wadda ake kira Jummai, wacce kamar yanda Alhaji Yahaya Isiyaku wakilin ayyuka ya min jawabi cewar mutuniyar ƙayan Maradun ce, Allah ya haɗa su. Sannan ya bar ‘'ya'ya maza uku, akwai Yahaya wakilin ayyuka wanda muka yi, wanda kusan duk abubuwan a wajensa na ji, kuma kusan shine babba, da Balarabe da Aminu. Mata kuwa ya bar 11. Akwai Rabi, ana cewa da ita Balala, Hajiya Balala kenan, matar Ɗan Rimi Shehu. Akwai Tafada, akwai Yabi, wacce da ita tafi shuhura a 'ya'yansa saboda mawaƙa sun sa ta a ciki, ana yawan sa ta a waƙa. Isiyaku uban Yabi, baƙin hadari mummuna, ko bai ruwa ba yana sa fargaba, haka Hamisu Sarkin Kiɗa ya faɗa, Hamisu Mamman na biyar. Sannan akwai Amina, akwai Halima, akwai Hadiza Umma kenan, akwai wata Rabin ta biyu bayan Balala da aka faɗa, sai Zainab, sai Mariya, na ce mata Harara, sunan mai babban ɗaki kenan ta Sarki Alhaji. Sai Sa'adatu, ana ce mata ta Gandi, sannan sai Maimuna da ake wa laƙabi da Hajiya. Shamaki Isiyaku mutum ne mai yawan zaman gida gami da ibada, domin kullum yana gida yana karatun Dala'ilul Khairati, wanda saboda karatun Dala'ilin ne yasa ake masa laƙabi da Mai Dala'ilu. Kuma mutum ne shi mai son zaman lafiya, In an samu matsala tsakanin mutan fada, shine yake sasantawa, ya yi musu maslaha a tsakaninsu. Ma'ana tun a wannan lokacin, tun bai zama shamaki ba, wato shugaba ne, kasancewarsa shugaban yaran sarki, kuma wato yana da abin nan na mulki a tare da shi. Ya samu karɓuwa a wajen uban ɗakinsa, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Kusan baya da amini irinsa, ba su da yawa wanda suke amintattu a cikin bayinsa ko yaransa irin Isiyaku. To amma Allah bai ƙaddara ya yi masa shamakin Kano ba, saboda Allah bai rubuta wannan lokacin za a yi ba. Amma dai tun daga wannan lokacin Isiyaku yake alamu suka nuna zai yi shamakin Kano. Kusan duk wanda suka yi shamakin Kano dama da wahala kaga alama bata nuna ba, har izuwa kan wannan Sadiqun na yanzu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.